Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, ‘yan uwa maza da mata, yara da manya, da kowa da kowa. Kamar da yadda muka yi alkawari, insha Allahu za mu cika. Ga littafi na yanzu haka za mu fara karatu wannan littafi a cikin wannan tasha ta Arba'un Hadisi ne. Littafi ne mai ɗauke da al'amura sosai ciki. In dai ka iya wannan littafin, insha Allahu za ka san addini, za ka yi kuma sauƙin addini, za ka fahimci menene addini insha Allah. Za mu fara daga hadisi na farko, za mu yi rabinsa, idan ya so gobe sai mu yi rabinsa, dan yana da yawa. Idan muka ce mu yi shi duka ba a lokaci, za mu ja lokaci sosai. Za mu fara daga hadisi na farko. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Alhadisul awwal, hadisi na farko. An amirul mu'minina, an karɓo daga sarkin muminai, Abi Habs, baban Habs, Umar bin al-Khattab, Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yarda. Qala, yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, naji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: innamal a'malu binniyat, kowane aiki yana da niyya. Kowane duk mutumin da ka ga wani abu, to sai da ya fara yin niyya ne sannan ya yi shi. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum da akwai abin da yake so. Kamar wancan yana son farar mace, wancan yana son baƙar mace, wancan yana son doguwa, wancan yana son gajeriya, kowa dai da abin da yake so. Faman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya hijira dan Allah da manzansa, kamar duk wanda ya wani abu dan Allah da manzansa, fa hijratu ila Allah wa rasuli, to sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa, abin da yayi yana ga Allah da manzansa, inda yayi tsakanin shi da Allah. Wa man kanat hijratu li dunya, duk wanda yayi wani abu ya hijira dan duniya, ko kai wani abu dan mutane su yabe ka, dan kaza kaza, to idan kai wannan baka da lada. Sibuha, da yake sai ya same ta, aw imra'atu yuwankihuha, ko dan wata mata da yake sai ya same ta, fa hijratu ila ma hajara ilayhi, to sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira domin shi. Kenan duk abin da ka yi ba dan Allah ba, Allah ba zai baka lada ba, ba zai baka sakamakon komai ba. Wancan abun da ka yi dan shi, shi zai baka lada, ya baka sakamakon abinka. Kenan duk abin da za mu yi, mu yi dan Allah. Wannan hadisi yana fahimtar mu da duk wani abu da za mu yi, mu yi dan Allah. Sannan kuma duk wani abu da za mu yi, mu yi da niyya ta ƙwarai. Wannan hadisi shine yake fahimtar mu. Insha Allahu za mu tsaya nan, gobe kuma sai mu ci gaba. Ɗaya idan aka yi shi da waya ba lallai mutane za su fahimta ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.